Adalci kuma hatta siyasar ana yin ta babu manufa. A siyasar ba wani abin da muka shirya wai mu muke so mu cimma. Yau kaddara ƙalubale ya mana yawa, mu zauna a jihar Gombe mu ce to ga tsarin da muka yi. Mu masu addini muna da mutane, in yan boko ne muna da wanda suke da digiri ɗaya, biyu, uku, suna nan wanda suka san addini. Duk ayar da ka kawo Qur'ani sun sani, duk hadisin da ka kawo da ikon Allah sun san shi, suna da manufa. Ba za mu ɗauko su mu ce ku zo ku jagorance mu ba? Wai sai kowa ya je ya zauna ya gama cika zuciyarsa da buri, sai zo ya ce to ku zaɓe mu yanzu, muku alƙawarin za a gyara muku hanyoyi, za a kawo muku ruwa. Mu ba mu da wanda zai jagorance mu na cikin mutanen ƙwarai? A cikin masu manufa a society ba mu da wanda za su jagorance mu a Bauchi? Ba mu da su a Gombe? Ba mu da su a Kano? Ba mu da su a Kaduna? Ai akwai jama'a da daman tun asali mun san suna mu ne, manufar mu iri ɗaya da tasu, to ku zo ku jagorance mu. Idan wani ya mana kan mai uwa da wabi, daga mun ja aya ba buƙatar tafsiri, ya san me muke nufi, ba sai an fassara masa ba. Kawai za mu ce inna Allaha ya amurukum an tu'addul amanati, sai ya ce ila ahliha, wa idza hakamtum bainan nas, ya ce an tahkumu bil adl. Sai mu ce to ka bi tafsirin Ibn Abbas, me ya ce akai, shikenan mun huta. Ka samu shugaban da ke da manufa, zai tsaya gaban jama'a yayi khutuba ya ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Mutumin da ke da manufa, wanda ya koshi da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya jagorance mu. Duk wanda me yake buƙata, babu fa abin da zai gagare mu, shiri ne yake buƙata. Idan muka riƙe Allah, an taba tsaye da wani da wata manufa a ƙasar nan da ake ga iya da kusanci da almajirai. A lokacin ana ga isgili ake masa, wani dan siyasa ya fito yana kan mulki ya ce ni kun ga ina da kuɗi, ina da mulki, kuma ina da jama'a. Wane kuma da ya fito na biyu sai ya kira wani dan duniya ya ce yana da kuɗi, yana da jama'a, amma babu mulki. Sai ya kira wani almajiri sai ya ce shi kuma wane babu kuɗi, babu jama'a, ba mulki, shi Allah kawai yake da shi. Wai izgili yake. Wallahi a cikin jama'a ya ce wani kai bai da kuwa sai Allah kawai. Sai ana ta dariya. Da Allah ya tashi sai Allah ya yi Allah a lokacin sai ba wannan din, shi wanda bai da kowa sai Allah din. To ba al'amari ne duka na niyya. Idan muna da niyya, in dai sahabbai sun isar da saƙon Allah a ƙasa da shekara 50 a duniya, in muna da manufa ba abin da za mu shiga Allah bai taimake mu ba. Ai ba adadin kuɗi ke tasiri ba, ai ba kaza ba, a manufa ke tasiri. Kuma in muna da manufa mai kyau Allah zai taimake mu, in ta lalace sai Allah ya yadda mu. Mutane nawa suka fito duk ƙasar nan, duk jihar su babu mai mulkin da ke son su, babu babban dan siyasan da ke son su, babu babban dan boko da ke son su, talakawan ke son su sai Allah, kuma sai Allah ya ba su. Ai kai ka san misalai, shi ma ya san misalai. To idan muka bar Allah sai Allah ya bar mu, in mu riƙe Allah kuma sai Allah ya ci gaba da taimakon mu. Shi sa kullum muke neman gata mu riƙe addini, ya zama muna da manufa. Ya zama wai dan an ce riƙe addini bai zama ka cuci wanda ba musulmi ba. Addinin mu ba na cuta ba ne, addinin adalci ne. Ba mu taɓa baka fatawan cucuwa ne ko ha'inciwa ne ba. Mu burin mu wanda ma bai gane addinin ba ya zo ya ga adalcin musulunci. Idan haƙƙi ba namu ba ne musulmai, kar ka ba wanda yake da haƙƙi ko da ba musulmi ba ne. Ba mu taɓa neman haƙƙin da ba namu ba, don mu addinin mu ba addinin haɗa baki ba ne, addinin adalci ne. Wajibi ne jama'a ya zama muna da manufa. In a anguwa ne ya zama muna da manufa. In muna masallaci ya zama akwai strategy. A masallacin nan me muke so mu cimma a wata guda? Me muke so mu cimma a shekara guda? Yanzu so far me muka yi achieving? Zuwa shekara ɗaya menene muke so mu cimma? Wai kada ya zama kullum muna ta repeating ourselves, ya zama kawai zagawa ake babu inda ake zuwa. A'a, ya zama akwai tsari. Jami'ar farko a duniya ita ce Jami'atul Azhar, amma daga masallaci ta fara, daga Masjidu Fatimatul Zahara. Daga nan aka fara ta samar da Jami'atul Azhar daga masallaci. Yau da nake magana, Jami'atul Azhar, a shekarar da na je iji wata shekara, shekara kamar 7 da ya wuce,